لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan cibiyar mai albarka ta Darud Da'awa da ke a nan titin Kaduna a jihar Sokoto, inda muke karatun littafin Sunani Abi Dawud a kowace ranar Alhamis. Yau Alhamis 14 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Kitabul Atima. Yau za mu tashi babi na 25, babun nahayi an aklil jallalati wa albaniha.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب النهي عن أكل الجلالة وألبانها. قال حدثنا عثمان ابن أبي شيبة قال حدثنا عبدة عن محمد بن إسحاق عن ابن أبي نجيح عن مجاهد عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أكل الجلالة وألبانها.
Imam Abu Dawud ya ce babu nahyi an aklil jallalati wa albaniha, babu mai magana akan hani da aka yi na cin a dabbar da ke cin ƙazanta da kuma shan nononta. Yana cikin da musulunci ya kare lafiyar mutane, ya kula da tsafta, ya kula da abubuwan da ke kawo lafiya, shine ya hana a ci duk wata dabba da take cin ƙazanta. In dabba tana cin ƙazanta, wannan ana magana game da dabbobin da an halatta a ci su ne, kamar shanuwa, sai a samu shanuwa ta lalace, maimakon cin haki ta koma cin kashi. A samu rago ko tinkiya ko akuya ko kaza tana cin kashi, to musulunci ya hana a ci ta. Za mu je hadisan kuma mu ji maganin da malamai suka yi. Imam Abu Dawud ya ce hadathana Uthman ibn Abi Shayba qala akhbarana Abda, shine Abda bin Sulaiman, an Muhammad bin Ishaq an ibn Abi Najih, ibn Abi Najih sunane Abdullah ibn Yasar, an Mujahidin an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an akalil jallalati. Annabi sallallahu alaihi ya hana a ci dabbar da ke cin najasa, wa albaniha, annabi ya hana a sha nononta, domin najasar tana komawa cikin nama ne, abin da aka ce na komawa cikin nama ne, na komawa cikin nono ne, domin a kare lafiyar mutane sai aka hana su cinta. Wa haddathana Muhammad al-Musanna.
قال حدثنا ابن المثنى قال حدثني أبو عامر قال حدثنا هشام عن قتادة عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن لبن الجلالة.
Imam Abu Dawud ya ce haddathana Ibn al-Musanna, shine Muhammad ibn al-Musanna al-Anazi az-Zamin, Abu Musa, قال حدثنا أبو عامر سناني عبد الملك بن عمرو العقدي قال أخبرنا هشام عن قتادة عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما وإن سنشاوتشمو أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن لبن الجلالة. إن دي wancan da ya wuce mu, annabi ya hana a sha nonon dabbar da ke cin ƙazanta. حدثنا أحمد.
حدثنا أحمد بن أبي سريج.
بن أبي سريج.
أبي سريج قال أخبرني عبد الله بن جهم قال حدثنا عمرو بن أبي قيس عن أيوب السختياني عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الجلالة في الإبل أن يركب عليها أو يشرب من ألبانها.
Me Albani ya ce mun game da wannan? Hasanun ko ɗayyib, zan gaya muku don mene. Imam Abu Dawud ya ce حدثنا Ahmad bin Abi Suraijin qala akhbarani Abdullah bin Jahm qala haddathana Amr bin Abi Qais, saboda shi aka ce hadisin hasan ne, suduqun lahu awham, an Ayyub as-Sakhtiyani an Nafi' an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil jallalati fil ibli. Annabi sallallahu alaihi ya hana dabbar da ke cin najasa ta raƙumi, raƙumi ko raƙuma da aka samu tana cin najasa, annabi ya hana an yurkaba alaiha, a hauta, au yushraba min albaniha, ko kuma a sha nononta. Nan karahatu tanzih ce ta a hauta. Saboda me? Saboda ai dabbobin da ba a cin naman su ma irin jaki ai ana hawan su. Don haka ita wannan saboda tana cin najasa ne sai aka hana, watan duk wannan kira ne da kwaɗe ta suwa zuwa a hana mata wannan abin. Kaga an ka ce maka ba za ka hauta ba in tana cin najasa, ba za ka bari ta ci najasa ba. Don haka aka hana. To idan aka samu raƙumi ko shanu ko akuya ko rago ko kaza tana cin najasa, shikenan ba za a ci ba kenan har abada, ta haramta? A'a, Malamai sun yi magana, sun ce dan raƙumi ne ko shanu za a aje su kwana 40 a ɗaure suna cin abincin da yake na ƙwarai, abincin da bai da najasa, kwana 40, sannan an yanka su a ci. In rago ne ko akuya ko tunkiya za a aje su kwana 7, a aje su a turke su ya kasance ana ba su abincin ƙwarai da ruwan ƙwarai da ba su najasa. In kaza ce za a aje ta kwana 3. To in suka cika wannan sharaɗin to za a ci su. Don haka kaza da ke cin najasa, kuma abin da ke cin najasa sai ya kasance galibin abincin su najasa ne. In ya kasance galibin abincin su najasa ne sannan suka koma aljallala. Ba za a ce mata jallala ba don ta ci kazanta su ɗaya. Kamar kaza da aka samu ta ɗan ci ta cira wajen najasa, ta koma ta yi kucin abincin ƙwarai, ba za a ce mata jallala ba. Amma in kaza ce kullun cikin kazanta, kullun cikin najasa take ci, to jallala sunanta, ba za a ci ba sai an ɗaure ta ta yi kwana 3. Raƙumi fa kwana nawa? Da shanuwa 40. Rago, tumaki, waye kwana nawa? Kwana 7. Ɗaya. Bismillah, babun fi. Na'am? Eh, agwagwa da kulci duk kaza ta. Rago da tunkiya da akuya duk wannan gana ba ne. Shanuwa da raƙumi duka, da haka agwagwa da kaza da ɗawusu da talo-talo duk ɗaya ne. Hassan.
باب في أكل لحوم الخيل. قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد عن عمرو بن دينار عن محمد بن علي عن جابر بن عبد الله قال: نهانا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم خيبر عن لحوم الحمر
أذن لنا.
وأذن لنا في لحوم الخيل.
Imam Abu Dawud ya ce babun fi akali luhumil khayl, babu mai magana game da cin naman doki. Ya ce haddathana Sulaiman bin Harb qala akhbarana Hammad shine Ibnu Zaid an Amr bin Dinarin an Muhammad bin Ali shine Muhammad bin Ali bin al-Husayn Zain, Muhammad bin Ali bin al-Husayn al-Baqir kenan, an Jabir ibn Abdullahi radiyallahu anhuma. Kun ga yadda Ahlul Baiti suke ruwaitowa daga sahabbai. Yanzu shi Muhammad bin Ali al-Baqir ɗalibin Jabir ne, ya yadda ya karatu ga Jabir. Jabir sahabi ne, shi kuma Ahlul Baiti ne. Sannan daga baya wani ya zo ya ce faɗa tsakaninsu ko rigima tsakaninsu, ashe ɗaliban juna ne. Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddau alal kuffari ruhama'u bainahum. Wallazina ma'ahu su ne sahabbai da Ahlul Baiti. Allah ya ce ashiddau alal kuffari ruhama'u bainahum. Don haka ji Muhammad bin Ali al-Baqir, ɗaya daga cikin wayanda ake kira a'immal Ahlul Baiti ko kuma ithna ashara imma inda suke su 'yan Shi'a, ya ruwaitowa daga Jabir bin Abdullahi, ya yadda ya yi karatu gare shi, ya yadda Jabir malamin shi ne. Ya ce na hana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawma Khaybar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi muna hani ranar Khaybar alluhumil humuri, da mu ci naman jaki, naman jakuna an hana a ci naman jaki. Wa azina lana fi luhumil khayli, yayi muna izini, ku kiyaye, wa azina, yayi muna izini mu ci naman doki. Don haka wannan hadisin ya nuna cewa ana cin naman doki, halas ne cin naman doki, tun daga ya ce wa azina. Za mu zo in muku magana game da wa azina ɗin nan ya an jima. Mu karanta hadisi na gaba.
قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا حماد عن أبي الزبير عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال: ذبحنا يوم خيبر الخيل والبغال والحمير، فنهانا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن البغال والحمير ولم ينهنا عن الخيل.
Imam Abu Dawud ya ce haddathana Musa ibn Ismail qala haddathana Hammad shine ibn Salama an Abi Zubair an Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma qala dhabahna yawma Khaybara al-khayla wal bigala wal hamira. Ranar da aka yi yaƙin Khaybara mun yanke dawaki da alfadarai da jakuna. Fanahana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil bigali wal hamir, sai Annabi ya hana mu ci nama alfadari da naman jaki, naman alfadarai da muka yanka da naman jakuna. Walam yanhana anil khayli, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana mu mu ci naman doki ba. Duk wannan ya ƙara ƙarfafa cewa ana cin naman doki. Haddathana Sa'id.
قال حدثنا سعيد بن شبيب وحيوة بن شريح الحمصي قال حيوة حدثنا بقية عن ثور بن يزيد عن صالح بن يحيى بن المقدام بن معدي كرب عن أبيه عن جده عن خالد بن الوليد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن أكل لحوم الخيل والبغال والحمير. زاد حيوة: وكل ذي ناب من السباع. قال أبو داود: وهو قول مالك. قال أبو داود: لا بأس بلحوم الخيل وليس العمل عليه.
قال أبو داود: وهذا منسوخ، قد أكل لحوم الخيل جماعة من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، منهم ابن الزبير وفضالة بن عبيد وأنس بن مالك وأسماء ابنة أبي بكر وسويد بن غفلة وعلقمة. وكانت قريش في عهد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم تذبحها.
Imam Abu Dawud ya ce haddathana Sa'id ibn Shabib wa Haywah ibn Shuraih al-Himsi qala Haywa akhbarana Baqiya an Thawr Baqiya bin al-Walid ko an Thawr bin Yazid an Salih bin Yahya bin Miqdam bin Ma'di Karib an abihi an jaddihi an Khalid bin al-Walid radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha an akli luhumil khayli. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana cin naman doki, inji Khalid bin Walid, wal bigal, da naman alfadari, wal hamir, da naman jakuna. Wa zada Haiwatu, Haiwa bin Shuraih ya kara wa kulli dhinabin min as-siba, da kuma duk mai dagi na mai zaga ko mai zaga na masu dagi na namun daji, kamar irin su kare, kamar irin su duk abin da yake da zaga ta cin nama, kamar irin su kura da sauransu. Ɗayyib, sai kun ga wannan hadisin ya ce Annabi ya hana, amma wannan hadisin bai inganta ba. Ga yanan ciki ne, ga Baqiya bin Walid ciki wanda yake yana tadlisi, tadlisi yake yi, don haka akan haka hadisin bai inganta ba. Qala Abu Dawud: la ba'asa bil humil khayl. Shi Abu Dawud da yake irin baya da'afa hadisi da irin tadlisin Baqiya bin Walid, shi irin wannan isnadin inda Abu Dawud yana aje shi akan ingantacce, don haka yana buƙatar ya zai da wannan hadisin akan wa'ancan hadisan, tun daga wa'ancan hadisai biyu na farko da muka karanta duk sun inganta. Na farko yana Bukhari da Muslim, na biyu yana Muslim, dukkanin sun inganta. Sun ce Annabi sassa ya yi muna izini. Na farko ya ce Annabi ya yi muna izini mu ci naman doki. Na biyu ya ce Annabi sallallahu mun yanke jakuna da alfadarai da dawaki, ya hana mu ci alfadarai da jakuna, ya ban mu, bai hana mu ci naman doki ba. Don haka tunda Abu Dawud da shi wannan hadisin da ya ce Annabi ya hana cin naman doki, inda Abu Dawud da irin wannan baya ba a fashe, don haka ya ce ma sakattu anhu fa huwa salihu, abin da ni shu ban ce da'ifi ba ne, salihu lil ihtijaj. Don haka ya zai da shi? Qala Abu Dawud: la ba'sa bil humil khayl. Akwai da ya ce huwa qawlu Malik, ko haka wajen ku ya ce wa huwa qawlu Malik, haka ne? Yace wa huwa qawlu Malik, wannan hadisin shine zancen Malik. Wato Imam Malik yana ganin ba a cin doki, amma zaba Imam Malik ba a cin doki. Saboda me? Saboda wannan hadisin. Don haka ya fara kawo cewa wannan shine kaulin Imam Malik. Sai ce la ba'asa bil humil khayli. Abu Dawud ya ce babu laifi ko an ci naman dawaki ko naman doki, walaysa al'amalu alaihi, ba da wannan hadisin ake aiki ba. Sai ce qala Abu Dawud: wa hadha mansukhun. Sai Abu Dawud ya ce wannan hadisin an shafe shi. Saboda me ya ce an shafe shi? In ka diba wancan hadisin, wa azina lana, wa azina yana nuna cewa da an hana, daga baya aka yi izini. Kun fahimta ko? Don shi ya amfani da cewa shafewa aka yi shi. Inda Abu Dawud da wannan hadisin ingantacce ne, inda Abu Dawud da yawa daga cikin malamai suna inganta wannan hadisin. Albani ba zai inganta wannan hadisin ba. Me ya ce? Da'ifun, saboda tadlisin Baqiya bin Walid. Eh, tadlisi ne. Amma irin inda su Abu Dawud da wasu malamai da yawa suna inganta wannan hadisin. Don haka tunda ingantacce ne da Abu Dawud ya zai, sai ya ce hadha mansukhun, wannan hadisi an shahe shi. Saboda me za a ce an shahe shi? To ya aka san tarihi? Saboda wannan yaƙin Khaibar ne. Wani lokaci aka yaƙin Khaibar? Shekara ta 7. Don haka ƙarshe ƙarshen lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne su Jabir suka ci doki. Mun fahimta ko? Don ga kalima azina ya nuna cewa a baya ba haka ba ne kenan. Don haka Imam Abu Dawud yake nuna cewa wannan hadisin kenan daga farko an haramta cin naman doki, daga baya kuma sai aka halasta cin naman doki. Sai ya ce wa qad akala luhumal khayli jama'atu min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, wasu jama'a cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun ci naman doki. Minhum Ibn Zubair, cikin su akwai Abdullah ibn Zubair, wa Fadalatu ibn Ubaid, akwai Fadala bin Ubaid, wa Anas ibn Malik, akwai Anas ibn Malik, wa Asma'u bintu Abi Bakr, akwai Asma'u bintu Abi Bakr, wa Suwaid bin Gafala. Suwaid bin Gafala muhabbaram ne, ya iso Madina, ya musulunta lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya iso Madina radda Annabi ya rasu sallallahu alaihi wasallam. Haka shi bai samu ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ya musulunta, ya musulunci, amma radda ya iso Madina ranar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musulunta. Don shi sai a ce mai muhabbaram. Ya yi lokacin musulunci, lokacin ya yi lokacin ya yi zama da sahabbai, duk abokai ne sahabbai ne, kawai dai Allah bai sa shi cikin sahabban ba. Wa Alqama Da alkama. Wa kanat quraishu shun fi ahdi rasulullah sallallahu alaihi wasallam tazbahuha. Quraishawa sun kasance lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna yanke doki. Yanzu wannan ya nuna mana cewa hadisan da muka karanta, hadisi biyu na farko, guda yana cikin Bukhari da Muslim, guda yana cikin Muslim, dukkanin sun nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi izini a ci doki. Don haka kauli mafi inganci shine ana cin doki. Wannan shine kaulin jamhurul ulama. Akwai malaman da suka tafi cewa ba a cin doki, su ne Imamu Abu Hanifa da Imamu Malik. Imamu Abu Hanifa, ɗalibai ne guda biyu sun dawo da jamhur, sun tafi cewa ana cin doki, domin dalilan cewa ana cin doki sun fi ƙarfi. Su wanda suka ce ana cin doki, me dalilin su? Su ne wa'annan hadisan da muka karanta guda biyu, hadisan Jabir. Annabi sallallahu alaihi ranar Khaibar ya hana mu mu ci doki, ya hana mu mu ci jaki da alfadari, ya yi muna izini mu ci doki. Kaga ga kwata kwata kenan. Kuma ga hadisi mun ce Bukhari da Muslim duka. Wanda suka ce ba a cin doki, me dalilin su? Suka ce ayar Qur'ani, domin ayar da ke cikin Suratul Nahl da Allah ya ambaci doki sai ce wal khayla wal bigara wal hamira, sai ce litarkabuha wa zina. Da doki da alfadari da raƙumi na halice su ne domin ku hausu ku yi ƙawa. Dalilin su shine guda biyu ciki. Na farko, ayoyin da aka gabanin wannan aya, Allah ya ambaci al'an'am, dabbobin gida, ya ce wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha ta'kuluna. Yace dabbobin gida, al'an'am su ne dabbobin ni'ima, su ne raƙumai da shanu da tumaki. Yace wa'annan na halicce su, wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un, kuna maganin sanyi da fatunsu, sai a yi rigar sanyi da fatar raƙumi ko da fatar rago ko abin da ya kaka. Wa manafi'u, kuna wasu amfani da su. Wa minha ta'kuluna, kuma da gare su kuke ci. Sai ya ce walakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun, kuma kuna kawa da su lokacin da za a fita da su da safe wajen kiwo, a ce kai, wannan shanun wani ne, raƙumman wani ne, tumakin wani ne. Da lokacin da suke dawowa, ga su a yi kawa da su, sun jero gaba sun dawo, a ce na wani ne. Walakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighi. Ina son ku gane istidlalin malaman. Yanzu dukkanin su Allah ya haɗe su waje ɗaya yana magana akan su, al'an'am, dabbobin da ake ci. Sai ce walakum wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus, kuma za kuna aza kayanku ga gare su, ku yi tafiya ga wani gari da in ku za ku ɗauka kayan ba za ku cimma garin ba, illa bi shiqqil anfus, sai kun wahala. Inna rabbakum la ra'ufur rahim. Da haka kare su, sai ta gaba ta ce wal khayla wal bigala wal hamira. To shi doki ne ya kawo shi cikin jakkai, ba kawo shi cikin can idan ana ci dai. Kun gane istidlalin su? Sai Allah ya ce wal khayla wal bigala wal hamira, su kuma me ya ce? Litarkabuha, bai ce wa minha ta'kuluna ba. Don haka dalilin su cikin ayar guda biyu ne. Na farko, da aka tashi doki sai aka haɗa shi da jaki da alfadari, wanda duk ba a cin su. Raƙumi da aka tashi aka haɗa shi da shanu da tumaki, wanda duk ana cin su. Kuma cikin abin da za a yi sai aka ce wa minha ta'kuluna. Nan kuma aka haɗa doki da jaki da alfadari, kuma aka ce litarkabuha wa zina. Malamai da suke mafi yawa da suka ce ana cin doki, sai suka ce wannan Allah ya faɗi galibin abin da ake da su ne. Su wancan malamai suna cewa imtinani ne Allah ke yi. Allah ke cewa ni halattar muku domin ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, amma bai ce domin ku ci ba. Sai wancan malamai suka ce a'a, ai ya faɗi mafi yawan abin da ake da shi ne. Mafi yawan abin da ake da doki shine ana ƙawa da shi, ana ƙawa da shi kuma ana hawa ne. Bai hana yana da wani amfani, shine ana ci ne. Su kuma wancan dabbobin mafi yawa ana cin su, don haka su an fi cin su. Don haka ga doki, in mutum 1000 na da doki, bai wuce guda ya yanke abi ne ya ci, amma mafi yawa litarkabuha wa zina suke da shi. Don haka tun da dai mafi yawa ba su cin doki, mafi yawa ba a cika ci ne ba cikin abinci, don haka sai Allah bai ambaci wannan manfa'a ta ci ba. Amma ai an doki ana aza mai kaya, ai shi ma ana aza mai kaya. Ku ba za ku ce aza mai kaya haramun ba ne, amma a nan Allah bai faɗi aza mai kaya ba. Da ya ambaci an'am sai ya ce wa tahmiluna athqal lakum wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shaqqil anfus. To amma ya azama dokin kaya, an yi laifi? Ba a yi laifi ba. Da haka in an ci shi, shi ma ba a yi laifi ba. Da haka hujjar su ta biyu shine wannan hadisi Annabi ya hana. Daga masu za'afa wannan hadisin sai masu cewa mansuhi ne, saboda hadisan da suka zo a Khaibar an ci. In ka fahimci haka baka da matsala. Ka san cewa ko waɗannan malamai akwai abin da suka kafa hujja da shi. Babban matsala ɗaya ne, shine ka ce cin doki sunna ne. In ka ce sunna ne, shi babu wani magabaci. Malamai sun kasu kashi biyu: da masu ganin ba a ci ne makaruhi ne, sai masu ganin halas ne. In za ka hujja cewa Annabi ya ci don haka sunna ne, to sai ka yi tunani, kana iya buɗe wani littafi ka karanta haka? Duk magabatan babu mai irin wannan fahimta, babu mai fahimta cewa sunna ne.
Babu mai ta, babu aka buɗe littafi, ka buɗe littafi sai a ce wannan sun tafi akan halas ne, wannan kuma sun tafi akan makaruhi ne. Don haka ba sunna ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayan gari, yayi fitsari yana fuskantar alƙibla. Sunna ne ai haka nan? Ba sunna ba ne. Malaman da suka ce sai su ce makaruhi ne ko su ce halas ne. Ba duk abin da annabi yayi ake ce ma sunna ba. Wannan fahimta ita ma baka samun ta cikin littafi, sai dai ka same ta ga bakin mutane. Don haka irin wannan duk abin da za a saɓani annabi yayi, wasu su ce halas ne, wasu su ce makaruhi ne, ba za ka samu wasu jama'an malamai sun ce sunna ba ne ko ɗaya. Don haka amma a irin yanzu mutanen da kila kawai abin da suka fahimta duk abin da annabi ya yi sunna ne, wanda in ka tsare su ina za ka karanta wannan a cikin littafi? Babu inda yake cikin littafi. Don haka sai a yi ta samun matsala. Don haka cin doki malamai sun kasu kashi biyu, daga masu cewa makaruhi ne ba a ci, sai masu cewa halas ne ana ci. Amma masu cewa sunna ne ba a samu ba daga magabata, kuma ba za a samu ba a rubuce a littafi. Akwai irin wannan matsaloli suna yaga misali yanzu matsalar sallar juma'a ƙarfe 9 ko sallar juma'a kafin rana ta yi zawali. Mun yi karatu wannan a Sahih Muslim. Za ka samu duk magabata daga masu cewa ba a yi sai masu cewa ana yi, amma a ce sunna ne to ba za ka taɓa samun rubuce ba. Su malaman wanda suka fahimci sunna suka yi rubutu a kai daga sahabbai har tabi'ai, akwai abubuwan annabi da suka furta ma lafazin cewa sunna ne. Ba duk abin da aka ce annabi ya yi ba suka furta cewa sunna ne. Annabi sallallahu ya shafa kwalli, shi ma sunna ne. Annabi sallallahu ya riƙa sanda, shi ma sunna ne. Ba duk komai da annabi sallallahu ya yi ake cewa sunna. Annabi sallallahu ya ɗaura zane, ya sa mayafi, shi ma sunna ne. Duk ba waɗannan abubuwan ba a ce musu sunna. Ya danganta, abubuwan da ake ce musu sunna shine abin da in an yi ana samun lada. Annabi sallallahu an ruwaito hadisai da yawa, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, amma abin da as sunna ciki shine abin da in an yi shi ana samun lada. Yanzu don mutum ya ɗaura zane ya samu yafi, yana samun lada? Baya samun lada. Don mutum ya safa kwalli yana samun lada? Baya samun lada. Don mutum ya yi ya yi ya auki mutum aure mata fiye da huɗu yana samun lada? Baya samun lada. Haramun ma yayi inda mun, amma annabi ya aikata. Don mutum ya bayan gari ko ya fi tsari ya fuskanci alƙibla, sai a ce yana samun lada? Baya samun lada. Irin haka cewa fitsari tsaye sunna ne, duk yana cikin irin waɗannan abubuwan. In za ka karanta magabata baka samun malami ɗaya da ya kawo shi sunna. Duk gaba ɗaya za a ce maka malamai sun yi saɓani, daga masu cewa halas ne sai masu cewa a'a ba a yi. To amma cewa sunna ne yana tasowa ga irin lafuzza na zamani ne wanda yake mafi yawa kuma da yaren Hausa ake samun su. In za ka koma cikin littattafan hadisi ba za ka samu ba. In za ka koma duk cikin littattafan magabata ba za ka samu ba. Wannan ina faɗi ne tsakanin da Allah saboda duk ku ne gaba wanda za ku yi istinbadi gaba. Ku san yaushe ne ake istinbadi a ce abu sunna ne. In ka karanto magabata sun ce sunna ne. Amma in magabata sun yi saɓani akan me kai kace sunna ne, kana nufin duk sun yi kuskure. Duk magabata sun yi kuskure. Akwai wani kauli da yanzu kai ka fahimce saboda in an haɗa kaza da kaza, ba a haɗa kaza da kaza, ittiba'i aka yi. Fa kullu khairin fi ittiba'i man salaf wa kullu sharrin fi ibtida'i man khalaf. Don haka irin wannan matsalolin a dinga koma littafi sa ga menene hukunci abin da malamai suka ce. Sunna shine abin da ake yi a samu lada, ba duk abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ba ne sunna, sai wanda in an yi shi ana samun lada. A cikin abubuwan da ya yi akwai wanda yake haramun ne ba a yi ne, haramun ne ba a yi ne. Cikin kamar wannan abin, kamar auren mata fiye da huɗu, cikin abin da ya yi akwai wanda wajibi ne dole sai an yi, kamar koya muna sallar azhar raka'a huɗu, babu in ta zo cikin Qur'ani. Annabi ya yi ta raka'a huɗu kuma wajibi ce, ba sunna ba ne yin azhar raka'a huɗu, wajibi ne. Cikin abin da annabi sai akwai sunna wanda ya yi ba'dal magharibi, wanda ya yi azumin Alhamis da attanin, wanda ya yi irin waɗannan abubuwan da kwaɗai ta suwa ake yi. Ita sunna kwaɗai ta suwa ake yi. Cikin abin da ya yi akwai makaruhi, shine fuskantar alƙibla ana bayan gari ko ana fitsari, kuma an ruwaito ya yi, amma ba za ka samu ɗaya daga cikin malamai ya ce sunna ba, sai dai a ce makaruhi ne ko khususiya ne ko wani abu ne da yake bantu gare shi. Don karatu yana da fa'ida, kuma tsayawa ga abin da magabata suka faɗi da abin da a cikin littafai shine daidai. Amma in zan yi istinbadi yau, kai ka yi istinbadi, ni ina ganin kaza, ni ina ganin kaza, wannan ta ce ake ma bid'a, shine duk yan bid'a kai da ka samu hujjan mauludi, tabbas za ka samu, saboda in ka haɗa aya kaza. Amma matsala shine ba za ka samu magabaci da ya fassara wannan ayat tana nufin mauludi ba, ba za ka samu magabaci da ya fassara wannan hadisi yana nufin mauludi ba. Amma in za ka ɗauko yau ka ce kaza sunna ne kaza, kai ne a ce ina ka gani a magabata babu, to za ka yi mauludi shi ma ka ce sunna ne saboda Qur'ani ya ce a yi kaza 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 kaza. Amma mu abin da muke muna biyan salaf ne, muna biyan magabata ne. Don haka ya yi saɓani aka ce wajibi ne ko mustahabbi ne, sai mu ce tsakanin wajibi da mustahabbi baka isa yau ka ƙirƙiro wani fahimta kaka ce a kai kana ganin makaruhi ba ne, ya saba magabata. Allah ya sa mu fahimta. Na'am, kamar rawani, rawani akwai saɓani shi ma irin wannan.
Ku tsaya ku jiya, sunna yayi kyau, tambayar ka tayi. Sunna shine duk abin da annabi yayi umurni. Abin da ba umurni yayi ba, ba umurni yayi ba, aikatawa yayi na al'ada, to wannan ana bari ne a matsayin mubah. Yanzu rawani baka samun hadisi ɗaya da ya inganta da yake magana falalar rawani, sai dai ka samu an ce annabi yayi. To amma lokacin kafin zuwa annabi sallallahu alaihi wasallam ba a rawani, al'ada ce ta larabawan da suna yi. Don shi Sheikh Nasiruddin Albani a cikin Silsilatul Da'ifa da ya kawo duk hadisan rawani ya da'afa su, sai ya ce wannan sunna ce ta al'ada, wannan sunna ce ta al'ada, saboda ba umurni aka yi a yi ba. Kamar shafa kwalli shi ma haka, ba za ka samu ya kwadaitar ba, amma za ka samu ifmid ya kwadaitar shafa ifmid. So da irin waɗannan abubuwa akwai bambanci tsakanin abubuwan da yake kwadaitar suwa, kamar sa zane da mayafi. Yanzu ba za ka sa haye da zama ka ce kamar hawa jaki, ka ce hawa jaki sunna ne, kowa ya aje mota ta yi. In hawa jaki ya zama sunna, hawa mota bid'a ne. In hawa jaki ya zama sunna, hawa mota bid'a ne. Saboda an kirkiro ne daga baya wanda annabi bai yi wannan ba, ga abin da as sunna shi kuma muƙabil na bid'a, amma a duk halas ne. Wanda ya hau jaki halas ya yi, wanda ya hau mota halas ya yi, wanda ya hau mashin halas ya yi. Saboda me? Saboda babu wani kwaɗaita suwa ya jama'an musulmi ku hau jaki, jaki yana da kaza, babu. Haka babu na mota, don haka ya hau ne don shi ake hawa wancan lokacin. Wani babban malami a Saudi Arabia ya wuce cikin Cadillac, wata Cadillac ake wata babban mota a lokacin. Sai ni so ya magana, sai wani ya ce kai baka ji ana cewa sai na Umar ya hau ingarman doki ba, ita ce ake nufi. Ita yana sai na Umar da zai hau babban mota shi ba yau, kamar yadda ka ji duk in ka ji an ce su hau ingarman doki shi da gare su, yanzu kuma kaga ingarman mota akwai, ita ce kawai ta dai wadidi ne. Da ka fahimta karatu ya dake da asali ne yana da kyawu sosai, kuma fahimta ta akan salafiyya, akan mazhaba ta salaf, akan fahimta ta magabata yana da kyawu, wallahu ta'ala. Don shi duk wa'annan abubuwa yana magana su bana yi, na san za su cin muna karatu. In suka cin muna karatu ina bayani, amma ana hayaniya a lokaci ana rabuwa ne kamar political party. Wani yana party kaza, duk yadda ka yi wannan party shine daidai, wani yana party kaza. Don haka kawai bani magana a lokacin da ake magana, amma na san suna cin muna wajen karatu. In sun ji muna wajen karatu sai mu yi cikakken bayani a kansu. Bismillah.
باب في أكل الأرنب.
Ga wata sunna ita ma kila cin zomo.
قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا حماد عن هشام بن زيد عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: كنت غلاما حزورا فصدت أرنبا فشويتها، فبعث معي أبو طلحة بأجزها إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم، فأتيته بها فقبلها.
Kaga idan ka ce cin doki sunna ne, zaka ce cin raƙumi da akuya wajibi ne, wanda bai ba zai samu zunubi. Shi da Allah ya nasanta li ta'kulu wa minha ta'kuluna, shi da aka nasanta da babu saɓani. Kaga ya zama waye, cin shawarma kuma ya zama bid'a. Kwarai da gaske, da cin tuwon shinkafa shi ma ya zama bid'a, amma duk babu wa'annan hukunce hukunce duk halas ne. Duk abinci na al'ada irin wa'annan abubuwan duk halas ne. Rago ma babu wanda ya ce cin rago sunna ne, babu wanda ya ce cin raƙumi sunna ne. Akwai mutane da ba su cin akuya, ba a ce musu yan bid'a ne tunda bai cin nama akuya, halas ne kawai. Duka a babin abinci cin abinci halas ne. A babin abinci ya kasu daga ci halas ta ci haramun, wannan shari'a ta haranta. Sai kuma kaifiyar cin shine ake samun halas da haramun. Misali ci da hannun hagu, misali ci da irin wannan siffan ci da kaifiyar ci. Babun fi akal arnab, babin magana game da cin zomo. Imam Abu Dawud ya ce haddathana Musa ibn Isma'il qala akhbarana Hammad an Hisham bin Zaid an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala kuntu gulaman hazawwara, ya ce na kasance yaro murahik, wato matashi, na kasance yaro matashi. Fasittu arnaban, sai ni je ni yo farautar zomo, fashawaituha, sai ni gasa zomon. Fa ba'atha ma'i Abu Talha bi ajuziha ila nabi sallallahu alaihi wa sallam, sai Abu Talha mijin mahaifiyata sai ya aika ni da annabi wajen annabi sallallahu alaihi, ya aika mai kunkurun zomon da abin da ya bayar da kafafun bayan. Fa ataituhu biha fa qabilaha, sai ni zo mai da shi kuma annabi ya karɓe shi. Kaga ba za ka ce cin zomo shi ma sunna ba ne a shiga cikin farauta, babu. Amma dai an halas ne a ci, tunda an kawo ma annabi sallallahu alaihi kuma annabi sallallahu alaihi ya karɓa. Tayyib.
حدثنا يحيى بن خلف قال حدثنا روح بن عبادة قال حدثنا محمد بن خالد قال سمعت أبي خالد بن الحويرث يقول: إن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنهما قال:
كان
كان بالصفاح. قال محمد: مكان بمكة، وإن رجلا جاء بأرنب قد صادها، فقال: يا عبد الله بن عمرو، ما تقول؟ قال: قد جيء بها إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا جالس فلم يأكلها ولم ينه عن أكلها وزعم أنها تحيض.
Menene mai Albani ya ce muku ga wannan? Da'ifun, da'iful isnadi. Qala haddathana Imam Abu Dawud ya ce haddathana Yahya ibn Khalaf qala akhbarana Rawh bin Ubada qala akhbarana Muhammad bin Khalid, saboda shi hadisin yanzu da'ifi, majhuli ne. Muhammad bin Khalid qala sami'tu Abi Khalid ibn al-Huwairith yaqulu inna Abdullah ibn Amr kana bisifahi. Abdullah ibn Amr ya kasance a wani waje a Makka da ake ce ma as-Sifahi. Qala Muhammadun makanun bi Makka. Wa inna rajulan ja'a bi arnabin, sai wani mutum ya zo da zomo, faqad qad sadaha, yayi farautar zomon, faqala, sai ce ya Abdullahi ibn Amr, wa ma taqulu? Ya Abdullahi ibn Amr, ma taqulu, me zaka cewa game da cin zomo? Qala qad ji'a biha ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ana jalisun falam ya'kulha. An zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da zomo, ina zaune, bai ci ba, walam yanha an akliha, kun bai hana cin zomon ba. Waza ama annaha tahidu, ya ce zomo tana haila. Wata Annabi sallallahu alaihi bai ci ba, bai hana ba, amma ya faɗi cewa tana haila. Hadisin da bai inganta ba, wanda ya inganta shine wancan na Anas cewa ya aika mai kuma ya karɓa.
باب في أكل الضب. قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة عن أبي بشر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن خالته أهدت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم سمنا وأضبا وأقطا، فأكل من السمن ومن الأقط وترك الأضب تقذرا، وأكل على مائدته، ولو كان حراما ما أكل على مائدة رسول الله
صلى الله عليه وسلم. Imam Abu Dawud ya ce حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة عن أبي بشر سنان جعفر بن إياس عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما. Ku tsaya ku ga yadda magabata cikin su sahabbai ke fahimtar abinci da abin sha. Anna khalatahu ahdat ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam samnan wa adubban wa qitan, cewa ƴan uwan mahaifiya tai goggonai ta aika ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam da mai da zo da abubban, jam'i ne na dab, jam'i ne na damo. Da jam'in damo da Hausa? Damaye? Jam'in damo zomaye? Wa qittan, da kuma cuku ko? Fa akala minas samani, sai Annabi sallallahu alaihi ya ci daga mai, wa min al da kuma cuku na mai na nono, wa tarakal abubba, sai ya bar damo taqazzuran, domin yana ganin kazanta ta a cikin rai ne. Wa ukila ala ma'idati, amma an ci damo akan wajen zamanai. Walau kana haraman ma ukila ala ma'idati Rasulullah sallallahu alaihi, da haramun ne da ba a ci shi ba akan shimfiɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga abin da suke fahimta haramun da halas ne ga abinci, ba su fahimta sunna da mustahabbi. Wannan fahimtar babu ta. Abinda aka fahimta ga abinci shine wajibi, halal da kuma haramun. Babu abincin da a wajibi sai an ci shi, ko kuma sunna ce in an ci shi, ko kuma mustahabbi ne in an ci shi, ko kuma haramun, ko kuma babu abin da abinci halal haramun. Akan ce makaruhi, akan ce makaruhi ne a ci kaza, masu ganin cewa haramcin da annan bai kai zuwa ga haramci ba, haramcin da annan bai kai zuwa, hanin bai kai zuwa ga haramci ba. Ɗayi kanta mun.
قال حدثنا القعنبي عن مالك عن ابن شهاب عن أبي أمامة بن سهل بن حنيف عن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما عن خالد بن الوليد أنه دخل مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بيت ميمونة فأتي بضب محنوط، فأهوى إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده، فقال بعض النسوة اللاتي في بيت ميمونة: أخبروا النبي صلى الله عليه وسلم، أخبروا النبي صلى الله عليه وسلم بما يريد أن يأكل منه. فقالوا: هو ضب. فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يده، قال: قلت: أحرام هو يا رسول الله؟ قال: لا، ولكنه لم يكن بأرض قومي فأجدني أعافه. قال خالد: فأخبرته. قال خالد: فأجررته فأكلته ورسول الله صلى الله عليه وسلم ينظر.
Imam Abu Dawud ya ce hadathana Qanabi an Malik an Ibn Shihab an Abi Umamah bin Sahal bin Hunayf an Abdullah bin Abbas an Khalid ibn al-Walid. Sahabi nawa a cikin hadisin? Na'am, sahabi uku, saboda Umama bin Sahal ana ganin lahu ru'ya, ana ganin ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana da fallas zama sahabi. Annahu dakhala ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam baita Maimuna. Khalid bin Walid ya ce ya shiga ɗakin Maimuna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa utiya bi dabbin, sai aka zo da damu mahnudhin gasasshe. Fa ahwa ilaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam biyadihi, sai Annabi ya karkata hannu ne zai sa ya ci. Fa qala ba'd an-niswati allati fi baiti Maimuna, wasu matan da a cikin ɗakin Maimuna sai suka ce akhbirun nabiyya sallallahu alaihi wasallam bima yuridu an ya'kula minhu, ku gaya ma Annabi sallallahu alaihi ne zai ci, ko ya mai naman mi ne zai bai gane naman mi ba ne. Qalu huwa dabbun, suka ce ai damo ne. Farafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadahu, sai Annabi ya ɗauke hannu ne bai ci gaba da ci ba. Qala qultu, sai ni ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam aharamun huwa ya Rasulullah, haramun ne? Khalid bin Walid ke tambaye Annabi, cin damo haramun ne ya Rasulullah? Qala la, sai ce a'a, walakinahu lam yakun bi ardi qaumi, sai dai babu shi a garin mutane na, a Makka babu shi. Fa ajiduni a'afuhu, sai ni ji raina ba ta son shi, tunda babu shi ba a saba ba. Kowa yana da irin wannan. In ka je yan China aka kawo ma kihi ɗanye, suka ce kai soya kuka saba yi ko? Kawai shine dalilin ka, ba za ka ce cin kifi ɗanye ya zama haramun ba, tunda kai dai garin ku irin wannan akwai masu cewa wuce iyaka ne duka. Kai ya kasance kawai kai tunda ga da ka saba, kawai da ka saba garin ku shine daidai. Haka Annabi sai ce ba a ci ne garin mu, don haka ina jin raina ba ta shawa ta ba ta so ne, tana kyama ne. Qala Khalidun fa fashtarartuhu, sai ce sai ni jawo shi, fa akaltuhu, ni ci shi, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yanzuru, Annabi na gani. Kun ga da haramun ne ba zai bari a ci ba. Don haka wannan wanda ke ya kasance bai cin wani abinci saboda bai saba da shi ba a ci daidai ne. Kasance ba saba da abinci ba, ba a ci ne garin ku, don haka baka ci ne. Haddathana Amr bin Aun.
قال حدثنا عمرو بن عون قال أخبرنا خالد عن حسين عن زيد بن وهب عن ثابت بن وديعة قال كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في جيش فأصبنا ذبابا. قال فشويت منها ضبا فأتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فوضعته بين يديه. قال فأخذ عودا فعد به أصابعه ثم قال إن أمة من بني إسرائيل مسخت دوابا في الأرض وإني لا أدري أي الدواب هي. قال فلم يأكل ولم ينهى.
Imam Abu Dawud ya ce haddathana Amr bin Aun qala akhbarana Khalid, shine Khalid bin Abdullah al-Wasiti kenan, an Husain bin Abdurrahman, wannan cikin hadisin Kitabut Tauhid, an qala kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi jayshin, mun kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin jeshin yaƙi. Fa asabna dibaban, sai muka kama wasu damu da, ya kace damaye dai. Qala fa shawaitu minha dabban, sai Thabit bin Wadi'a sai ce sai ni gasa ɗaya daga cikin damayen. Fa ataitu rasul, daga farko da bai sani ba daga farko haka ne, daga baya sai aka gaya mai lam yabqali naskhin nasal, duk dabba, duk mutanen da aka shaya kamar su dabbobi ba su da zuri'a, bayan kwana 3 ake halaka su a kashe su. Haka wanda aka mai su wa qirada da khanazir duk bayan kwana 3 sun mutu, kuma babu wa'annan jikokin su yanzu. Yanzu wa'annan qirada da khanazir, qirada da khanazir ne. Don haka duk al'ummar da aka shafe aka mashe ta birai ko alade ko wata dabba, to ba ta da ƴan uwa yanzu, wa'anda annan ba su ne ba wa'ancan. Don haka wannan kafin a sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam wancan hukuncin ne. Haddathana Muhammad bin Auf.
حدثنا محمد بن عوف الطائي أن الحكم بن نافع حدثهم قال حدثنا ابن عباس حدثنا ابن عياش عن ضمضم بن زرعة عن شريح بن عبيد عن أبي راشد الحبراني عن عبد الرحمن بن شبل أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نهى عن أكل لحم ضب.
Imam Abu Dawud ya ce haddathana Muhammad bin Aun, mai Albani ya ce muku sahih hasanun ba, ya ce haddathana Muhammad bin Aun bin Auf ta'i anna Hakam ibn Nafi' haddathahum qala akhbarana ibn Ayyash, shine Ismail ibn Ayyash, an Damdam bin Zur'a an Shuraih bin Ubaidillah an Abi Rashid al-Hubrani an Abdurrahman ibn Shibl radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha an akali lahmi ad-dabbi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana cin naman damu. Kun ga nan ya hana ci, Can kuma baya an ce an ci ba bai ci ba, bai hana ba. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya yi ƙoƙarin haɗa wa'annan hadisan, sai ce farko al'amari shine an haranta, shine wannan hadisin. Farko al'amari annabi ya haranta. Marhala ta biyu sai kasance yana kyamata, bai san dabbobin da aka shafe shi ne ko ba shi ba ne. Wannan sai yasa yana tawakkufi yana. Marhala ta uku aka sanar da shi ba su ba ne, sai kasance shi yana ganin kazanta ce don bai saba ci ne ba, amma yana halatta ma mutane. Mun fahimta ko? Don haka damo ya biyo marhala uku. Akwai marhalar wannan hadisin ta an haranta shi da farkon musulunci, an haranta cin damo. Da farkon da baya kuma sai kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam bai fahimci cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a yi mai wahayin cewa wannan damo yana cikin dabbobin da aka shafe ba ko ba su ba ne. Daga baya sai aka mai wahayi, ya san da haka, sai kasance bai haranta shi, amma shi baya ci saboda bai saba ci ba, bai san shi a garin su ba. Ana ya kamata mu tsaya ko saboda magariba. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe cikin littafanmu.
A wannan yake cewa, assalamu alaikum ya shaykhana, law bayyanta lin-nas hukumar mudahhi bil khayr li'anna ba'd an-nas.
A hukuncin layya da doki yake tambaya. Layya ba a yi da doki, ana yi dai an'am ne. Haka Allah ya faɗi cikin Alkur'ani, wace wali kulli ummatin ja'alna man saka liyadhkuru smallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'ami. Don haka Allah ya faɗi cikin Qur'ani kwata kwata da bahimatul an'ami ake. Don haka ana yi da raƙumai ne, ana yi da shanu ne, ana yi da tumaki ne, da su ake yi. Don shi ko lada ma, ko neman lada inda Allah, da su ake yi. Don shi Annabi sai ya ce wanda ya sauko sa'a ta farko masallaci kaman qaraba, sai ya ce sha raƙuma, summa baƙara, badana, summa baƙara, summa waye. Don haka ba a neman lada da doki, yana halatta a ce, amma ba a hadaya da shi, ba a laye da shi, kamar da Qur'ani ya faɗi ga dabbobin da ake yi, kuma Annabi ya faɗi ga dabbobin da ake neman lada da su. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.